Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Fati Washa da kuma Aisha Najamu, wacce aka fi sani da Aisha Izzar So. Wasu da yawa suna ta maganganu, musamman ma ɓangaren tonuwar asiri da ake ta zargin cewa asirin su ya tonu ta wasu gefuka, ko mu ce ta wasu laifuka da suka aikata. Wasu batutuwa da yawa sun yi yawo kan ɓangaren abubuwan da suke gudana a cikin Najeriya, musamman ma ɓangaren arewacin Najeriya, yanda wasu da suke ta Allah wadai da jaruman mata da kuma suke cikin masana'antar Kannywood. Inda wasu da suke cewa jaruman matan Kannywood babu abin da suke yi sai ɓata tarbiyya da kuma lalata al'ada ta Malam Bahaushe. Inda wasu da suka ƙara da cewa mafi yawancin jaruman matan Kannywood a cikin kaso uku, kaso biyu wato karuwai ne. Inda wasu ma suka ƙara cewa gabaki ɗayansu wato karuwai ne, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari. Idan kuwa muka koma ɓangaren abubuwan da suke gudana tsakanin Fati Washa da Aisha Najamu, wasu abubuwa da yawa suna gudana waɗanda suka ajiye mu kan batutuwan da ya kamata a yanzu ku fahimta game da yanayin jaruman matan Kannywood. Idan muka garzaya ɓangaren abubuwan da suke gudana kan cewa dudu yayi da cewa wato Aisha Najamu bata daɗe da fara harkar fim ba, inda rekod ya nuna cewa bata wuce shekara 3 da fara harkar fim ba, amma a yanzu ta samu ɗaukaka da mafi yawancin wasu matan da suka kai shekara 10 suna gudanar da acting a cikin masana'antar Kannywood ba su samu ba. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa wannan abu yakan biyo baya ne ba don komai ba sai don wata manufa da ita wannan jaruma take da shi. Kamar yadda wasu da yawa suke cewa wannan jaruma tana yin wasu abubuwa ne wanda ba kowace mace ce za ta iya yi ba, inda wasu kuma suke cewa ai ba komai ne yasa take yi ba, tana yi ne domin ta ƙara samun ɗaukaka da kuma nasara a cikin rayuwarta. Sai dai ya kamata ta dinga yin wato tafiya tana leƙa bayanta, ko ba komai Malam Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Akwai mutane da yawa da suke da maganganu ta wasu ɓangarorika daban-daban wanda ya kamata a ce mu yi maganganu kan abubuwan da suke tattofawa, inda jarumai mata da kuma jarumai maza sun yi maganganu da yawa akan hakan, inda wasu daga cikin jaruman ma a yanzu muna ɗauke da maganganun su, inda za mu gaya muku abubuwan da suka faffaɗa game da waɗannan jarumai wato mata. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za su yi ga harkar fim, ma'ana ɓangaren 'yan mata da kuma ɓangaren samari, haka zalika iyaye mata da kuma iyaye maza da kuma ɓangaren yara da dai manya. Ga dukkanin wanda ya san ya haura shekara 18 zai iya yin magana, ga mace kuma wacce ta tabbatar ta haura shekara 15 za ta iya yin magana ko za ka iya yin magana. Ƙofa ce a buɗe, ko mu ce dama ce gare ku. Wanda ga wanda ya san yana sha'awar zai shiga harkar fim zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin ya ji hanyar da ya kamata ya bi domin ya samu wannan nasara ta shiga harkar fim. Haka zalika ina sababbin mawaƙa waɗanda suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna son waƙoƙinsu su yawo a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku a yanzu lokaci ya riga yi ga wanda yake buƙata a tallata mara waƙoƙinsa domin a san shi a dinga neman shi a faɗin duniya. Haka zalika ga wanda yake so a buɗe mishi sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar irin su bidiyoyi ko kuma waƙoƙi ko bidiyoyi na barkwanci ko kuma bidiyoyi na kasuwanci. Ku sani cewa ku kanku domin ku sanu a san ku a dinga neman ku har a dinga yayin ku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukan namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel ɗin da za ku dinga ɗora shirye-shiryen ku domin ku sanu a faɗin duniya. Ga waɗanda kuma suke da YouTube channel ɗin nasu ya suka kasa gane kansu, suka kasa gane gindin shi domin wata matsala da yake fuskanta, ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance matsalar abin da yake damun ku YouTube channel ɗinku. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka, kuma musamman ɓangaren cece kuce ko Allah wadai da wasu manya-manyan mutane suke yi a cikin masana'antar Kannywood game da waɗannan jarumai mata, inda wasu da yawa suka faɗi maganganu marasa daɗi a kansu, inda suke cewa waɗannan jarumai babu abin da suke yi wa masana'antar Kannywood wato sai Allah wadai ko kuma abin kunya da suke janyo mata. Musamman ma idan muka ƙara waiwaye ga yanayin tafiyar wato jaruma Aisha Najamu, wacce aka fi sani da Aisha Izzar So, inda wasu da suke cewa totally bata wuce shekara 2 zuwa shekara 3 da fara gudanar da acting a cikin masana'antar Kannywood ba, amma ta samu ɗaukaka ko mu ce ta samu wata nasara wanda a yanzu ba kowace jaruma ce wacce ta ya ɗauki kimanin shekara 10 take da ita ba. Shin menene dalilin samun wannan ɗaukakar tata? Shin me ta yi har ta samu wannan ɗaukaka? Ta kauce hanya ko ko tana kan hanyarta? Duk ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood da kuma jin abubuwan da suke gudana a cikin masana'antar Kannywood, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin abubuwan da ake toyawa a cikin masana'antar Kannywood.